To, a shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan an sallan isha ba a son ka je majalisa. Abinda ake fata ka je kuma ka kwanta ka nemi gafaran Ubangijinka. Bi ma'ana ka cika aikinka na yini da kyawawan ayyuka na sallolin isha'i da na filfili in kayi da suka biyo baya. An yadda da musamara a abu biyu, imma fil ilmi ko ma'azzauj. Idan za a tattauna ne akan ilimi, za a yi karatu, Buhari habbabi yayi al-musamaratu fil ilmi, ko kuma kai da iyalanka, wali zaujika alayka haqqa, kaman yadda manzon Allah ya inganta yake cewa ka zauna kai fira da iyali ibada ce, ka sa mata farin ciki, domin dole ne ka tuna cewa duk duniya babu wani mutum namiji da za ta zauna ta ɗeba kewa ta maganan soyayya da shi sai kai. Ba za ta yi da babanta ba, ba za ta yi da yayanta ba. Wani lokaci mukan taimaka musu su koma suna chatin da maza mutanen kawai a sharare a gari. Tun da ka gama aure ka gama samartaka, bayan yanzu ne za a sa ɗan bar samartaka. Kullum ai fira ai maganan soyayya, sai danƙon zumunci ya ƙaru. Amma kai kenan magana ma faɗa-faɗa. In taimaka ɗan wani abu wanda yake na raha ka ce kaga sakarya katuwanki da ke, to mene na sakarci? Ai kai ne suwitin naka ko nata ko wani ne daban, ko so kake ta yi da wani. Shi yasa 'yan TikTok da 'yan social media suke ƙwace muku mata, saboda za ta ji kalmomi na soyayya ana hambarinta da shi, daga nan kawai sai a saye maka ita, ka zama hoto, tana ganin ka kawai wani gaso rogo. To amma fa haramun ne balki, ba wai ana cewa ki yi ne daidai ba. Yawwa, Allah ya kiyaye. Na'am.
Wato wannan matsalan yana yawaita tsakanin al'umma. Za ga da yawa 'ya'ya suna wannan complaint. Suna son su yi alheri, amma sai ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa
Ana hanawa.
Suna hanawa. Ana samun waɗannan tambayoyi na ya kamata a
Gaskiya duk uba ko uwan da ke hana 'ya'ya alkhairi to ba su gode ma Allah ba. Wannan nau'i ne na butulci. Domin Allah ya baka ɗa shiryayye ko ‘ya shiryayya tana alkhairi ma dangi, to ai kai kake yi.